نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأصدق الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, masu albarka, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 12 ga watan Rajab, a hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuwa ya dace da 3 ga watan 2, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama shekara 2022. Allah bisa kaddara da 22 na da 23, jazakumullahu khairan. Allah bisa kaddarawansa ya kaddara sake haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan cibiya mai albarka, Darul Hadith Islamic Center, wanda ke cikin wannan gari na Mubi a cikin wannan jiha ta Adamawa a ƙasar mu Najeriya. Kamar yadda muke addu'a a kullum, yau ma muna ƙara jaddada wannan addu'a: Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Wannan kura da ta taso na siyasa, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan zaɓen ya zo a yi shi lafiya kuma a gama lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka cikin rayuwarmu baki ɗaya. ‘Yan uwa, sanarwa ya zo a makare cewa yau za mu fara karatu. Kusan ina ta tunanin da tun sati da ya gabata za mu yi karatu, sai Allah bai kaddara ba. Bisa gani ga duk da ba mu ba da sanarwa da wuri ba, amma karatun insha Allah ta'ala zai zame ba fashi in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kara mana lafiya kuma ya ba mu iko yin aiki na alkhairi na ƙwarai da wannan lafiyar tamu. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratu Tauba. Suratu Tauba ita ce sura ta tara daga jerin gwanon surorin Alkur'ani idan aka irgo ta sama. Mun tsaya a aya ta 66. Kafin wannan aya, kafin nan mu ci gaba da karatu akan aya ta 67, akwai wasu jan hankali da kuma kira da muke so mu yi wa al'umma. Wala Allah zai kasance sai a ƙarshen karatu za mu sake jaddada wannan kira ne.
Amma dai saboda sako ma ya shiga, musamman kamar sako na farko ya shiga cikin wato abinda za a naɗa dangane da abin da ya shafi lamarin canjin kuɗi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabe mu da shi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Sakamakon canjin wannan kuɗi da aka yi, an samu wasu ababe da 'yan uwa suke ta yawan tambaya a kai, musamman abin da ya shafi canjin sabon kuɗi da tsohon kuɗi tare da attafadul. Attafadul shine wato fifiko. Wannan mutum ya ba da ₦10,000 tsoffin kuɗi, a ɗauki 9,000 a bashi sabbin kuɗi. Shin haka yana halatta? Wannan ba abu ba ne ba ko da ya kamata a ce mun ɗauki lokaci mai yawa wajen jan hankali a kai. Amma gani ga tambaya da aka bi yau da safe, sai na ga hatta ɗalibai sun shiga cikin wannan lamari ɗin dumu-dumu, kuma har da ƙawata wasu shubuhohi da ake yin amfani da su. Gani ga haka shi yasa na ce to lallai idan na yi zo karatu in sake jan hankali a kan wannan, duk da manyan maluman mu Allah saka musu da alkhairi, ba su yi ruwa ba su yi wato kasa a gwiwa ba, sun ja hankali sosai. Na ga jan hankali da Dr. Abdullah Gadon Kaya ya yi, na ga jan hankali da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi, na ga jan hankali da maluma da yawa ƙwarai suka yi dangane da wannan matsala ɗin. To muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa kuma ya zama sababin siranmu da su daga tudun halaka zuwa tudun nasira. ‘Yan uwana, amma ta iya yiwuwa wannan sauti ɗin da yake yanzu ba kowa ba ne yake iya ɗaukar waya, ma'ana kaga ya bi shafukan maluman na yana jin karatuttuka da ake yi. Wani har a yi fatawan nan, fatawan ta jima, za ka gama bai taɓa jinta ba, saboda babu ruwansa da shafukan sada zumunta, ko kuma ko da akwai ruwansa za ka ga bai damu da wato bibiyar malaman karatuttuka malaman sunna ba. Wani kuwa yana da aƙida na takalidanci wanda sai malaminsa ya faɗa kafin nan ya bar aikata wannan laifi da yake aikatawa. In kuwa alkhairi ne, kafin ya aikata sai ya ji daga bakin malaminsa. To ƙarƙashin canjin sabon kuɗi da tsohon kuɗi, akwai manya-manyan shubuha guda uku da ake yin amfani da su. Abu na farko, ana amfani da cewa shubuha, ana amfani da wannan shubuhar na cewa ai kuɗin Najeriya takardu ne, kuma kuɗi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa akwai riba a ciki, azhab ne da alfidda. Ina fata mun gane, azhab ne da alfidda. To wannan matsala ya fi jan ra'ayin wasu da yawa daga awamun nas, wadda har wasu suna fara mika wuya wajen cewa babu riba idan ka canza sabo da su. Saboda ne, saboda suka ce ai alfiddatu bil fidda wazahabu bil zahab, azabu bil zahab wal fidda bil fidda, haka Annabi ya ambata. Sai suka ce to ai a kuɗi na Najeriya warakat ne, ta yaya za a yi riba ya shiga ciki? To kun fahimci wannan matsala ɗin? To wannan ita ce shubuha na farko da ake yayatawa. Shubuha na biyu, wasu na cewa Ai da na samu wannan sabon kuɗin sai da na wahala wajen shiga layi. Ina fatar mun gane. To kamar service charge ne. Kun fahimci magana? Kamar service charge ne. To wannan ita ma shubuha ce da yanzu ake yi, ake yayata ta. To amma kar ku manta, ita wannan shubuhar an sa mata price. Ina fatar mun gane. Sai abu na uku, dangane da cash da ake bayarwa na kuɗi, in cash ne, cinikin cash, in misali ga kuɗi nakdan an mika shi, ruwar kuɗi ne, za a ce idan ruwar kuɗi ne to ₦10,000 misali. Idan kuwa transfer za ka yi to 12,000 za ka tura. Yana faruwa ko? To sai suka ce a nan ma ai wai babu riba. Saboda me? Saboda transfer ba cash ba ne, cash kuwa ba transfer ba ne. To wannan shi ne shubuhansu, saboda Annabi ya ce yadan biyadin, mislan bi mislin, ha'an bi ha'in. To wannan kuskure ne babba jama'a. Mu dawo kan waɗannan shubuha ɗaya bayan ɗaya, mu dubi mai shari'a ta tanada a kansu. Abu na farko, cewa kuɗin ba takardu, ma'ana takardu ne, ba zinari da azurfa ba ne, don haka riba baya shiga. Wannan shubuha ne, wannan ba gaskiya ba ne. Shari'a ta tabbatar da cewa duk abun da zai zamanto yana da kimar zinari da azurfa gwajar tasarrufat na yau da gobe a tsakanin al'umma, to wannan abun yana ɗaukar hukuncin zinarin da azurfa. Jama'a mun gane wannan? Yau idan ka ɗauki a zinari ka kawo kuɗin Najeriya, za a canza maka kuɗin Najeriya da wannan zinari ɗin. Haka ne? Ya zama badal kenan. Ina fatar mun gane. So me yasa aka karɓi kuɗin Najeriya a madadinta na kuɗi, zinarin kuma aka karɓe ta a madadinta na kuɗi? Saboda an yarda da cewa suna misanya, wato suna wato kafaɗa da kafaɗa a wajen amsa sunar kuɗi. Ina fatar mun gane. Kuma abinda malamai suka tafi a kai, ko da dutse za a kankare dutse, a ce wannan dutsen shine kuɗi a madadin kuɗi da muke yin aiki da shi a ƙasanmu, ko su ɗauki fata su ce wannan fatar shine a madadin kuɗi da muke aiki da shi a ƙasarmu, malamai suka ce wannan abu matsayinsa matsayin zahab wal fidda. Wannan shine fatawa da Shehul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Taimiyya Al-Harrani Ad-Dimashqi ya faɗa a cikin littafinsa Majmu'atu Fatawa, juz'i na 19, shafi na 251, da kuma juz'i na 30, shafi na 472, ya ce tabbas idan aka mutane suka yi ittifaki akan wani abu da shi ne za su yi wato attabadul, za su yi sayi da sayarwa da shi, to wannan abun hukuncinsa hukuncin zinari da azurfa ne. Wannan ya kuma dace da fatawa da Hay'atu Kibaril Ulama suka bayar a ranar 17 ga watar 4 shekara 1393. Hay'atu Kibaril Ulama, majalisin malamai na duniya, suka ba da fatawa cewa duk abunda aka ɗauka a matsayin shine abinda za a yi exchanging in goods da services da shi, to yana ɗaukar sunar kuɗi. Jama'a mun gane? Saboda haka wannan shine fatawa da malaman duniya suka tafi a kai.
Wade? Wannan matsalar ya fito? Mun gane wannan shubuhar? To don haka cewa takarda ne, wannan ba magana ba ce wadda za ta kama hankali, bai dace ba kuma ka kafa hujja da wannan ababin shari'a. Shubuha ta biyu, cewa service charge ne. To idan service charge ne, ka je ai ka samu kuɗin da wahala kace, wahalar sayuwa a layi a banki shi yasa ka sa mai wani kuɗi. Malamai suka ce a wannan ba hujja ba ce, saboda me? Ai tsohuwar kuɗin ma da wahala aka samu ta, ko babu wahala? Da wahala aka same ta. Abu na biyu, ai ba zai zamanto an yi equality, an sa wato flat rate in price na kowane canji a irin wannan yanayin ba. Saboda watakila ni na je banki na same shi da sauƙi, ban yi minti 15 ba ko minti 10 na samo naira 20,000 ɗin da na samu na wuni. Na zo, idan na zo na baka, na ce kowane 10,000 zan cire 1,000 a ciki. Wani kuwa idan ya je wahalar da zai sha, inda zai tashi ya tafi, kaga zai fi wannan ɗin. Idan aka sa musu kuɗi ya zama daidai, kaga ya zamanto akwai riba a nan. Jama'a mun gane? Abu na biyu da za mu fahimta, kuɗin Najeriya da kuɗin Najeriya riba ne, saboda yana a madadin zinari ne da azurfa. Kuma annabi ya ce, "Az-zahabu biz-zahabi riban illa ha'an wa ha, mislan bi misl, sawa'an bi sawa." A wani riwaya, yadan biyad. Idan ba daidai wa da aka yi ba, to riba ne. Jama'a muna ganewa? Saboda haka idan ka ɗauki kuɗin Najeriya naira 10,000 ka ba wa mutum ya baka naira 11,000 sofi, to wannan 1,000 riba ne. Jama'a mun gane wannan? Riba ne. Saboda matsalan wannan kuɗin, kuɗi iri ɗaya ne. Bilal bin Rabah ya shiga cikin garin Madina, ya ga wani dabino mai kyau kama da ajuwa, sai kawo Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sai ce, "Ya Rasulallah, na samo wannan, na ba da mudu 2 na dabinonmu na cikin gida, ni ko aka bani mudu 1 saboda in kawo maka kaci, shi yasa na wannan canji ɗin." Sai Annabi ya ce, "Mah, mah, kash, kash, ainun riba." Annabi ya ce wannan shine tsantsar riba, tsantsar riba. Abun da yake jinsi iri ɗaya a canja shi da tafaduli, to wannan riba ne. Kuɗin Najeriya da kuɗin Najeriya a canza su da bambanci, to wannan riba ne, baya halatta. Naira 20 sabo da naira 20 tsoho duk darajarsu guda ne. Idan aka ba da naira 21 ka karɓi naira 20, to wannan naira 1 da ya hau riba ne. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Wa man ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Shubuha ta uku, transfer daidai yake da cash. Jama'a mun gane? Saboda a duniya, duk duniya an yarda da cewa kuɗi da aka sa maka a asusunka wadda ba takardun kuɗin ba ne, idan ka kalli waɗannan nombobin, Daga ɗaya ya tashi zuwa biyu, ko daga ɗaya ya tashi zuwa 1.5, to wannan akan canza wannan nomba da kuɗi. Malamai suka ce shi ma kuɗi ne, yana daidai da wannan shubuha na farko. Jama'a, mun gane? Idan misali yanzu na tura maka kuɗi ₦10,000 zuwa asusunka, ko da kan in tura maka kana da wani ₦10,000 a cikin asusunka, idan na turo wannan 10,000, numban da yake cikin asusunka zai tashi daga 1 da 03 zuwa 2 da 03 a bayan. Haka ne? Idan na je kasuwa ni da wannan asusun nawa ya canza daga 1 da 03 zuwa 2 da 03, cinikin abin da zan sayo daga kasuwa ba daidai yake da wanda a numbansa na asusu zai ba da 1 da 03 bayan ba, da 04 bayan ba. Ina fatar mun gane. Wanda yake da 10,000 asusu, in ya je transfer iya cinikin 10,000 zai yi. Haka ne? Wanda yake da 20,000, cinikin iya 20,000 zai yi. Kaga kenan a sai an yarda ana exchanging ta hanyar mai transfer. Kai ka tura wannan nombobin, a baka kuma goods, a baka kayayyaki. Akwai tabadul a nan. Ina fatar mun gane. Tunda an yarda ana sayi da sayarwa, to shi ma ya zamanto kuɗi. Jama'a, mun gane? To wannan ma shubuha ne. Don haka wannan shi ma bai zame hujja ba. Kira zuwa ga 'yan uwana matasa, 'yan uwana 'yan kasuwa, 'yan uwana masu POS agents, 'yan uwana waɗanda suke tasarrufat na kuɗi. To muna kirar ku, ku gane cewa iya abun da za ka samu a wannan kare-kare da kake yi na riba, babu abun da zai jawo maka da kuma jawo wa al'umma face hasara da kuma tabewa da shigar wayo Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala alkawari yayi, duk dukiya da riba ya shiga ciki, Allah zai share albarkarsa. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Allah yana share albarkar dukiya da riba ya shiga ciki, yana haɓaka dukiyar da ake fitar mai da zakka. Saboda haka mu nesanci waɗannan kare-kare, mu nesanci waɗannan irin ciniki da ake yi. Idan cash ne a ₦10,000, idan ba cash ba ne a 12,000 ko 10,000 da wani abu. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Shine kasuwanci da Annabi ya kira albai'atani fi bai'atin wahid, ciniki biyu akan kasuwanci guda, haramun ne a musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da haka ba. Allah ta'ala ya sa wannan saƙon ya isa zuwa ga kunnuwar waɗanda aka yi saƙon domin su. Kuma mu gane zunubin riba yana da girma ƙwarai. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce wanda ya ci kuɗin riba, de zunubinsa ya fi zunubin wanda ya kwanta da mahaifiyarsa so 70 a cikin ɗakin Ka'aba ya kwanciyar aure da ita. Zunubin wanda ya ci riba ya fi zunubin wanda ya kwanta da mahaifiyarsa so 70 a ɗakin Ka'aba da mahaifiyarsa. Shi yasa Annabi ya ce arriba salasun salasan wa sintai salasan wa saba'una baba. Riba na da ƙofa ɗaya 73. Wa aisaruha, mafi kankantar zunubin wanda ya ci riba, Annabi ya ce an yanki harrajul umma, kamar mutum ya kwanta da mahaifiyarsa.
Wa arbar riba inda Allah, abun da ya fi zunubin riba kuma girma a wajen Allah, mutum ya rena ɗan uwansa musulmi. Allah ta'ala ya kare mu daga fadawa cikin dukiyar riba. Kira na gaba da muke so mu yi wa al'umma dangane da katin zaɓe, lokacin kaɗa kuri'a ya tinkaro mu, muna da kasa da wata ɗaya. Muna da kasa da wata ɗaya, haka ne? Na? Kwana? E, shi ne kasa da wata ɗayan ko? Kwana 22 rak ya rage mana yanzu. To, kuma aka samu da yawanmu daga cikin 'yan uwa musulmai da yawa wasu ba su je sun karɓo ba, bayan sun je sun yanki kati ne. An je yanzu an jijjige waɗannan katukan, amma wasu daga cikin 'yan uwa ba su je sun karɓo katinsu ba. To da me za ka yi zaɓe? Mu gane cewa waɗanda suke da'awar cewa ba za su fita su kaɗa ƙuri'a ba, ba alkhairi ba ne, baya daga cikin alamar da yake nuna cewa kai kana da hankali kan abin da kake gabatarwa. Bukatuwar mutum musulmi ga shugabanci ya fi bukatuwarsa ga ruwan sha da yake sha. Jama'a, muna ganewa? Shi ya sa ma mu gane cewa kasantuwar akwai shugaba ko mai lalacinsa shi yake baka dama ka yi ibada yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so. Jama'a, muna ganewa? Idan aka ce yau kwata-kwata babu shugaba, to jama'a, za mu rayu rayuwa irin na dabbanci. Saboda haka mu fita kanmu da kwarkwata, mu je mu karɓo waɗannan kati, mu zo mu taskance shi, mu ajiye shi. Kira na uku, ranar za mu jefa kuri'a, kar mu yadda mu zame daga cikin waɗanda ake kiransu tsuntsayen siyasa, waɗanda 'yan siyasa suke kiransu kaji, wanda zai fita ya sayar da kuri'ansa naira 7,000, 5,000, 4,000, 3,000, a bashi naira 3,000 ko 7,000 ko 10,000, ya je ya zaɓi wani. Idan ka zaɓe shi, wannan 10,000n da ka zaɓe shi, in ka canza a shekara 4 da zai yi ko a shekara 8 da zai yi, duka-duka abunda kake ci, abunda ka samu, ma'ana abunda za ka ci a shekara a abunda ka sayar da kuri'arka bai kai naira 1,700 ba. Ka sayar da mutuncinka, ka sayar da mutuncin iyalanka, ka sayar da mutuncin iyayenka, ka sayar da mutuncin al'ummarka, ka wulakantar da addininka saboda wani samanan baksin da rahima ma'aduda. Lokacin a karɓi kuɗi a jefa kuri'a ya wuce, ‘yan uwana. Duk wahala da muka sha a baya, ba yanzu ya kamata mu tuna ba, mu tuna a ranar jefa kuri'a. Suwaye da waye suka sababta wahala da muka sha a baya? A baya mun yafe wa waɗanda suka yi, yanzu babu yafiya. Duk wanda muka san cewa yana da hannu cikin kirkirar wahala ga talakawar ƙasar Najeriya, to kar mu ba shi dama na biyu ya sake komawa kan kujera da yake. Wannan shine mun yi amfani da wato kasantuwarmu 'yan kasa, mun yi amfani da 'yancinmu, mun yi amfani kuma da hankali da Ubangiji Ta'ala ya bamu. Ban ce kar ka karɓi kuɗi ba, amma cewa na yi kar ka sai da kuri'arka. Duk wanda bayi da qualities na shugabanci, mu yi ƙoƙari sai mun kai shi kasa. Wannan shine kyakkyawar akida da ya kamata a ce kowa ya tashi da shi.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa mana nagari. Allah Tabaraka wa ta'ala, dukkan wanda za mu zaɓa, Allah ka karkatar da hannayenmu, ka sanya soyayyansu a cikin zukatanmu, ka sa mu zaɓi mutanen kirki waɗanda za su kafa mana alkhairai, wanda muke so da wanda ma ba mu so, wanda muka tuna da ma wanda ba mu tuna ba. Ubangiji ta'ala, ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Ya Allah, dukkan wanda muka zaɓa idan ya kasance mai gallaza wa talakawa ne, mara adalci ne, wanda zai zo ya yi wato ya wulaƙanta mana kasa, ya zubar mana da mutuncin wannan kasa, Ubangiji muna roƙonka, in muka zaɓe shi, Allah kar ka zaɓe shi. Allah, idan mun zaɓe shi ya zauna a kan kujera, Allah kar ka ba shi dama ya hau kujerar koda na rana guda ne. Ya Allah, kafin a rantsar da shi, Allah ka kai shi kabarinsa idan mutuwarsa shine alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka ba domin abin da muke aikatawa ba. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da imaninmu da muka yi da littafinka da kuma annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna cikin sura ta 9, suratu Tauba. Mun kwana akan aya ta 66, za mu tashi akan aya ta 67. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya taimaka mana, ya dafa mana, ya ba mu ikon karantawa daidai, ji daidai, fassara daidai da kuma yin aiki da shi daidai. Ubangiji ta'ala sai ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم، نسوا الله فنسيهم، إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها، هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Ubangiji ta'ala ya ce, Almunafiquna wal munafiqat, munafukai maza, wal munafiqat, da kuma munafukai mata, ba'duhum min ba'd, sashin su daidai suke da sashi. Ma'ana ba'duhum min ba'd, ba'duhum mislal ba'd, sashin su kamar sashi suke. Ina fatar mun gane. Ai mutashabihuna, wato suna da kamanceceniya a addininsu, a akidarsu ta munafurci, ka ab'adi shay, yadda ka san wato ɓangarorin ababe. Yau idan ka raba gyaɗa, za ka ga ɓari ɗayan ya kama da ɓari ɗayan, haka ne? Idan ka raba wake, za ka ga ɓari ɗayan na kama da ɓari ɗayan. Idan ka raba goro, ɓari ɗayan na kama da ɓari ɗayan. To munafukai maza da munafukai mata sashinsu sun kama da sashi a gwajar munafurci, a gwajar akida irin ta munafurci, a gwajar dasisa, a gwajar haɗa faɗa, a gwajar rena Allah da kuma karanta darajar manzon Allah, a gwajar wato kaskantar da addinin musulunci. Ba'duhum min ba'd, sashinsu daidai suke da sashi. Ya'muruna bil munkar, suna umurni da munanar ayyuka kamar kafurci, kamar sabon Allah. Wa yanhauna 'anil ma'ruf, kuma suna hani ga aikata kyawawar ayyuka kamar imani da Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma biyayya ga Allah da kuma manzonsa. Wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna damke hannayensu, ba sa taimakawa addinin Allah lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nema a yi kashe dukiya don farfado da wannan addini din. Nasulla, sun mance da Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su masa biyayya ba. Fanasiyahum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma ya mance da su.
Kalmar nasullaha ba sun mance irin mantuwa da Allah ya halicci ɗan adam da shi ba. A'a, taraku ɗa'atallah shine ma'anansa. Wannan nisyanu tarqiyya ne, ma'ana mantuwa ne na ganganci. Sai a ce wane yana maka magana, sai ka ce kai ya manta da shi. Ai kaga ba wai ya manta mantuwa irin ta insaniya ba. Jama'a mun gane? Nasullah ai taraku da'atallah, sun bar yi wa Allah biyayya da gangan saboda jafa'i da kuma rena Allah subhanahu wataala. Fa nasiyahum, sai Allah shi ma ya ƙyale su su yi duk abin da suke so, akwai ranar kindilanci. Innal munafiqin, lallai su munafikai, humul fasikuna, su ne fasikai cikakku da suka fita cikin yi wa Allah biyayya. Wa'ada Allahul munafiqina wal munafiqat, Allah yayi alkawari ga almunafiqina munafikai maza, wal munafiqati da kuma munafikai mata, wal kuffara da kafurai na da da na yanzu, nara jahannam. Allah ya musu alkawari matuƙar ba su tuba ba, suka mutu a kafurci ko suka mutu a munafunci, to ya musu alkawari na shiga wutan jahannama, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, hiya hasbuhum, wannan wutan ita ce sakamakonsu. Wala'anahum, kuma Allah ya la'ance su, shine ya nesanta su da rahamarsa a gobe kiyama. Walahum azabun mukim, suna da azaba mukim, shine da'im, azaba dawwamamme tabbacecce wanda babu ranar da wannan azaban zai gushe matuƙar sun shiga wutar jahannama. Allah ya sani. Sai Allah ya ce:
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Ubangiji ta'ala ce kallabi, to wannan ka kafin harfin tashbih ne, kallabi wato harfin tashbih ne, wanda malamai suka ce yana iya kasantuwa ya kasance kallabi sai ya zamanto wato ana kaddara masa jumla tamma a baya, sai a ce antum ayyuhal munafiquna kallazina min qablikum, ku waɗannan munafukan yanzu to kamar munafukan da suke kafin ku ne. Ma'ana munafurcinku, sakamakonku, alkawari da Ubangiji ta'ala ya muku kamar irin alkawari da Ubangiji ya yi wa munafukai da suka gabace ku a zamunar baya da suka rigaye ku, to irin waɗannan alkawari da Ubangiji ya musu, to kallazina min qablikum, kuma irin sakamakon da aka yi wa magabatanku shine irin sakamakonku. Jama'a mun gane? Ko a ce wato ya kasance fi mahallin raf, kallabi sai zama ka af'alil ladina min qablikum, amalukum aikinku ayyuhal munafiqun ka af'ali amalil ladhi ka a'malil ladina min qablikum, kamar irin ayyukan waɗanda suka gabace ku. Ma'ana ayyukan da kuka aikata na munafurci babu bambanci a kilo, babu bambanci a wazani, babu bambanci gwajar kamanceceniya, babu bambanci gwajar nauyi da adadi, duka daidai wa daida yake da munafurci waɗanda suka gabace.
Jama'a mun gane? Kenan sai ya zamanto allazi ɗin nan sai ya zama mahallar jarri ne ko ya zamanto mahallar raf. Ina fatar mun gane. Kalladhina min qablihim, kamar kalladhina min qablikum, ai aikinku ko ku waɗannan munafukan, kalladhina min qablikum, sifar ku kamar sifar waɗanda suka gabace ku ne. Kanu, sai dai bambancin ku da su, kanu ashadda minkum quwwa, su sun fi ku ƙarfi. Allah ya yi su ƙarfafa ne, irin su Adawa da Samudawa, Allah ya yi su ƙarfafa, ƙarfin da kuma ku ba ku da irin wannan ƙarfin. Wa akthara amwala, su kuwa sun fi ku yawar dukiya. Idan ka samu gonakinsu ya fi gonakinku, in ka samu dabbobinsu sun fi ku yawar dabbobi, kayan morewa sun fi ku yawar kayan morewa. Don haka dukiya sun fi ku yawar dukiya, wa aulada sun fi ku kuma tara ƴaƴaye. Fastamta'u bi khalaqihim, suka ji daɗi da rabo da Ubangiji ta'ala ya kasafta musu a duniya na dukiya, na ƙarfi, na ƴaƴa, na wato mulki. Suka mori waɗannan, suka mori waɗannan kuma suka wuce. Shine fastamta'u ay tamatta'u bi khalaqihim, sai suka more, suka ji daɗi da wato rabo da Ubangiji ya ba su na duniya. Fastamta'atum, ku ko gashi kuna morewa bi khalaqikum, da rabon da Ubangiji ya eba muku naku a duniya. Kamastamta alladhina min qablikum, irin jin daɗi da waɗanda suka gabace ku suka je, bi khalaqihim, da rabonsu. Wa khuttum, ai sai kuka kusa, wa khuttum, sai kuka kusa gujar ayyuka na basa, ayyuka na banza waɗanda ba su da dalilai, da kuma suka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kallazi khadu, irin yadda suka kusa cikin mutuncin manzon Allah, suka zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka zubar da mutuncin wannan addini ne. Ula'ika habitat a'maluhum, to irin waɗancan Allah ayyukansu ta ɓaci, fi duniya, a wannan duniya, wal akhirah, a gobe kiyama idan suka tashi za su same shi a lalace. Wa ula'ika humul khasiruna, kuma irin waɗancan ananka mutanen su ne waɗanda suke khasararru. Allah ka saba ma cikinsu, babu kuma iyalanmu a cikinsu. Sai Ubangiji ya ce:
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات، أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Alam ya'tihim, shin wai labari bai zo musu ba? Wannan tambaya ce wadda take taqaririya, tambaya ce wanda take wato inkariya, tambaya ce wadda take su'alu tawbih. Hakanan malamai suka kasanta, wasu ka ce takarir ne. Idan ka ɗauke shi takarir ne, sai zamanto alam tara, alam ya atihim, sai ka ce ai ya atihim, ya zo musu. Sai alam ɗin nan sai ya gushe, kamar wato tambaya ne da ba a buƙatar amsa. Sai in dai ba a buƙatar amsa kuwa, tabbatar da shi ake yi, ba kawo tambayar za a yi ba. Jama'a mun gane? Alam tara bi ma'ana ai tara, ka gani. Alam ya atihim, ai atahum, ya zo musu. Jama'a mun gane ko? To shine su'alu taqrir, tambaya ne don a tabbatar da abun da aka yi tambaya din akai. A wasu ka ce su'alu inkar ne, wato kamar ana inkari a gare su. A'a, ku mutanen nan waɗanda kuka zame munafukai, to wai labari bai zo muku ba ne?
Labarin al'ummu da suka gabace ku? To in dai labarin ya zo muku, kun karanta, kun ji laburburan, me amfanin ku yi taurin kai ku je ku shiga tasko irin yadda magabatarku suka shiga tasko? Jama'a, mun gane? Kaga su'alu taqrir kenan, su'alu tawbih afwan. Jama'a, mun gane wannan? To saboda haka idan muka ɗauki wannan, sai mu ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alam ya atihim naba'ul ladina min qablihim, shin labarin waɗanda suka gabace su bai zo musu ba? Kaumu Nuhin, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Rasibawa a ƙasar Iraq, waɗanda suka saba wa Annabi Nuhu, ya yi shekara 950 yana musu wa'azi, suka ki su karɓa. Allah ya aiko ruwan tufana ya shafe su gaba ɗaya. To labarinsu bai zo muku ba? Wa'ad, labarin Adawa, mutanen Annabi Hudu alaihi salam, bai zo muku ba? Adawa waɗanda su ne suka ce man ashaddu minna quwwa, suwaye suka fi mu ƙarfi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko musu sawa, ya yi kata-kata da su. Wa Samud, da Samudawa, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika musu iska, rihan sarsaran fi yaumi nahisan. Allah ya aika musu iska wadda take iska ce da ta zo ba ta ƙyale komai face share ta take yi. Ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Allah ta'ala ya ce rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Waɗannan labarin su bai zo muku ba? Wa qaumi Ibrahim, da kuma mutanen Annabi Ibrahim, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama su da wato tafiyar da albarkatun kasansu. Wa ashabi Madiyan, da mutanen Madiyana, su ne garin Annabi Shu'aib, sirkin Annabi Musa alaihi salam. Wal mu'tafikat, da mutanen Annabi Lutu alaihi salam, mutanen garin Annabi Lut, mutanen ƙasar Sadum, labarinsu bai zo musu ba? Atatkum rusuluhum, dukkanin waɗannan ƙasashen, waɗannan yankunan, waɗannan jama'un, manzanninsu sun zo musu bilbayyinat, da hujjoji bayyanannu, su ne mu'jiza, suka karyata waɗannan manzannin, suka halaka. Fama kana Allahu liyuzlimahum, Allah bai kasance liyuzlimahum mai zalintar su ba. Azabar da aka yi musu ba zalunci Allah ya musu ba, don sai da Allah ya aika musu manzo. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Saboda haka Allah bai zalunce su ba. Wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Ubangiji bai zalunce su ba, sai dai su ne suka zalunci kawo kansu. Waɗannan Allah ya kawo mana waɗannan kisoshin waɗannan mutane saboda mu ɗauki izina daga gare su. Allah ta'ala ya samu fahimci abin da yake cikin wannan kissa ne. Sai Allah ya ce wal mu'minuna.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal mu'minuna, mummunai maza, wal mu'minat, da kuma mummunai mata, ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su makusantan sashi ne. Dan kalmar awliya daga kalmar alwali ne. Alwali ana nufin karibu shakhs, karibu Karibul insan ana nufin idan aka ce makusancin mutum ana cewa waliyuhu. Ina fatar mun gane. Ana iya cewa auliya ba'ad, kalmar auliya ana nufin nasir, kalmar alwali anan sai zama nasir. Allahu waliyul ladina amanu ay nasiruhum. Ina fatar mun gane. Kalmar auliya ko ka fassara shi da karib, wato makusanta, sai ka ce al-mu'minuna wal mu'minat wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, sai ya zama mummunai maza da mummunai mata sashin su makusanta sashi ne, ko ya kasance sashin su mataimaka sashi ne. Mummuni namiji idan ya ga mummuna ta mace ta yi ba daidai ba, zai taimake ta, ya mata wa'azi, ya ja hankalinta ta dawo kan tafarki madaidaici. Mummuna ta mace idan ta ga mummuni namiji ya yi sabo, za ta ja hankalinsa ta masa wa'azi, ta jawo shi akan tafarki madaidaiciya. Jama'a, ko mun gane? Idan za ku fahimci haka, ku kalle shi a cikin hadisin Bukhari wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ka kyamaci matarka mummunan nan. Annabi ya ce la ya furuq mu'minun mu'mina in kariha minha khulqan radiya minha akhar. Kar mummuni ya kyamaci mummuna yar uwarsa dan bata iya tuwo ba, kai haƙuri, ai ta iya wa'azi, ta iya sallah. Idan bata iya tuwo ba, ai ta iya rangwada, ta iya kwalisa. Idan bata iya wato magana mai daɗi ba, amma ta iya mutunta dottabanka, ta kuma iya riƙe maka yayaye, ta kuma iya baka kula. To sai ka yi haƙuri da wancan ɗaya da ka rasa, waɗannan uku huɗu da take da shi sai ka mori waɗannan. Jama'a mun gane? In kariha minha khulqan radiya minha akhar. Wannan shine abin da hadisin ke karantarwa. Kaga kenan wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su mataimaka sashi ne, sashin su makusanta sashi ne, sashin su masoya sashi ne. Ya'muruna bil ma'ruf, suna umurni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani ga munana, wa yuqimuna salata, suna hani ga munana, suna sai da sallah, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, wa yudi'una Allah wa rasula, suna yi wa Allah da manzonsa biyayya. Ula'ika sayarhamuhumullah, irin waɗannan tabbas Allah zai musu rahama. Inna Allah aziz, lallai Allah mabuwayi ne gagarabadau, babu abun da yake gagaransa. Hakim, kuma Allah gwani ne, duk abun da ya ajiye za ka ga inda ya ajiye shi ne daidai. A Fakhruddin Razi mai littafin At-Tafsirul Kabir na Fakhruddin Razi, a cikin littafinsa wanda ya sa wa suna Mafatihul Ghaib, malamai suka ce sunan littafin shine At-Tafsirul Kabir, kamar yadda zaka gan shi a rubuce, ko ka ce Tafsiru Fakhruddin Razi. Yace ka dubi wannan aya da Allah ta'ala ya ambaci munafukai, da Allah ya tashi zai bambanta tsakanin munafukai da mummunai, sai ya ambaci mummunai bayan munafukai. Amma mummunan sai Allah ya bambance su da sifofi guda biyar akan sifofin munafukai. In kana so ka gane mummunai, to ka kalle su da waɗannan sifofin guda biyar. Da ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, sai ya ce ba'duhum awliya'u ba'd. Kaga wannan duka shimfiɗa ne. Sifar su na farko, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata Wa yudi'una Allah wa rasula. Kaga sifofi guda biyar. Waɗannan sifofi guda biyar da su ne za ka bambance tsakanin munafukai da waɗanda suke mummunai. Fakhruddin Razi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce, lamma wasafa Allah ta'ala al-mu'minin bi kauni ba'dihim awliya ba'd, ya inda Ubangiji ta'ala ya sifanta mummunai da kasantuwar sashin su masoya sashi ne, zakara ba'dahu khamsata umuri, sai Allah ya ambaci wasu al'amura guda biyar, yutamayyazul mu'min anil munafiq, wanda da shi ake iya bambance munafiki, mummuni daga munafiki. Fal munafiqu ya'muru bil munkar, munafiki yana umurni da mummuna, wa yanha anil ma'ruf, yana hani ga kyawawa, wa yaqumu ila salati illa bi kasal, wala yaqumu ila sala, baya tashuwa zuwa ga sallah, illa bi kasal, face da kasala. Kaga shine sifa na uku. Sifa na huɗu, wa yabkhalu biz zakati, yana rowa idan yana da dukiya baya ba da zakka. Wasairil wajibat, da sauran wajibai. Wa iza umira bi musara'ati ila al-jihadi fa innahu yatakhallafu, idan aka umurce shi da ya tafi wajen jihadi, to zaka ga zai saba, ba zai je ba. Wa yathbutu ghayrahu, haka nan kuma zai wato discouraging, me discourage, zai karya lakar tunanin mutum wajen wato ya hana shi zuwa wajen jihadi. Yace wal mu'minu, amma shi mu'mini min wal mu'minu bi diddin minhu, to shi ko yana da kishiyar wannan. Fa innahu ya'muru bil ma'ruf, don shi yana umurni da kyakkyawa, wa yanha 'anil munkar, yana hani ga munana, wa yu'addi salata, yana yin sallah ala wajhil akmal, yadda Allah yake so, kammalalliyar sallah, wa yu'ti zakata, yana ba da zakka, wa yusari'u ila da'ati Allah wa rasuli, yana gaggawa wajen yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Wa lihaza qabala ta'ala baina sifatil mu'minina wa sifatil munafiqina biqawlihi: wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Kaga waɗannan sai Allah ya ambaci sifar su don ya mukabalanci wancan, kama qabala fil jaza'i baina nari jahannama wal janna, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata, ya ce wa'adallahu al munafiqina wal munafiqati wal kuffar nara jahannama. Su ko mummunai a aya da za mu samu a gaba, wa'adallahu al mu'minina wal mu'minati jannat. Kaga muqabalatu fi jaza'il amal kenan. Jama'a, mun gane wannan? Saboda haka wannan shine Alqur'ani mai girma, jama'a. Wannan shine Alqur'ani mai girma. Duk abin da Qur'ani ya ce ka yi, sai da Qur'ani ya nuna maka khairiyat, alkhairai da ke cike a cikin aikata shi. Duk abin da Qur'ani ya ce ka bashi, e da ka sani ko baka sani ba, sharri ne fal a cike da wannan abun, shi yasa Qur'ani ya ce ka bari. Ubangiji ta'ala ya nufe mu da aikata alkhairai, ya nesanta mu da aikata sharri. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.